Mulkin dimokuraɗiyya ƙarya ce, wallahi zalunci ne. Mu mun ji mun gani, muna son mulkin sojoji a Jamhuriyar Nijar domin kawo ƙarshen zaluncin wasu 'yan tsirarin manyanmu da kuma sauran ƙasashen da suke goyon bayan Faransa. Kuma wallahi ƙasar Faransa ce 'yar ta'addan Jamhuriyar Nijar. Kuma wallahi in dai Tchiani ya ba da mulki ga farar hula, sai mun yi masa Allah ya isa, ba mu yafe ba. Cewar wani haifaffen ɗan Nijar ɗin, kamar yanda za ku ji daga bakin shi. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yanzu haka muna ɗauke da muryar wani ɗan tabbataccen mazaunin Jamhuriyar Nijar wanda yake buɗe aiki kuma yake faɗan abin da yake faruwa daki daki, dalla dalla, cikin rashin tsoro, inda yake ba da labarin dukkan abin da ke faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin da ma sanadiyar yin wannan juyin mulki da kuma halin da Jamhuriyar Nijar ɗin take ciki, inda suke tabbatar da shugabancin Janar Tchiani shine shugabanci, kuma muddin aka tafi a haka za a haifar da ɗa mai ido a wannan mulki, kuma ba za su yafe masa ba inda ya saduda ya saki wannan mulki, domin sun ji sun gani suna goyon bayan mulkin Janar Tchiani, inda yake tona asirin manya-manyan ƙasar da ma shugaba Muhammad Bazoum ɗin da Faransa da kuma ƙungiyoyi masu goyon bayan Faransan da wasu daga cikin ƙungiyoyin Afirka irin su ECOWAS da ma kuma ƙasashen Afirkan, kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa. Allah sarki. Mai sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla. Bara mu bakku da shi domin jin rahoton da yake ɗauke da shi daga bakinsa. A yi sauraro lafiya. Fatanmu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashe mu alkhairi.
Ita Faransa ita ce za ta ɗauka ce to abin ga na saye shi kaza zan ba ku, yadda ta gada ma take saya cikin ma kaso 30 kin da ake ba mu. Yanzu dan Allah, wanga abu zalunci na ko adalci na? Saboda me? Saboda arzikin da a cikin ƙasashen mu take koyi ta iba da su ne take tattalin arzikin ta shi ke yi gaba. Ba wai arziki ne gare su. Kullum kwari ake a ce Faransa ta taimaki Nijar, ta taimaki Nijar. Kuma dan zalunci ba za a ce a'a, Faransa a musu dukiyar Nijar ba, dan haka daga cikin dukiyar mu nan tamar da iba ta hiddar mana wani kaso daga ciki, ba za a ce haka nan ba. Kuma shugaban ƙasar mu wanga wanda an kai majuyin mulki, an ce ya ce san shi ke yar alaƙa da ta rage tsakanin Faransa yar kalilan ta sa shi ƙoƙari shi yanke wannan alaƙa. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Me yasa yake ba gaskiya ba ne? Saboda aikin mutum shi ke tabbatar da abin da ka gai gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Domin me? Ai Mali da ta koro sojoji daga ƙasar ta, idan har abin da shi shugaban mai gai gaskiya ne, me ya saka ya ba su mafaka su shigo Nijar da bai ce a'a su koma ƙasar su inda sun fito Faransa ba? Me yasa bai yi haka nan ba? Sannan na biyu, da an ka koro su Burkina, me ya saka ya bar su sun shigo ne ya ba su mafaka? Me ya saka bai ce a'a su je ƙasar su ta asali ba? To ai wannan kadai ya isa shi gasgasta magana da shi ba gaskiya ba ne, siyasa ce, kuma shi na tare da su. Ya hito ya ce me ya saka su tura yankin nan sun zo sun muna hanya kwalta daga wuri kaza zuwa wuri kaza, me yasa ba mu ce ba mu so ba? Kina in akwai adalci ce kai dukiyar da turan da suke sata tamu, idan ma bai ce suna sata ba, ce dukiyar da suke ɗiba tamu suna danne mu, suna mana zalunci, daga cikin tuna suke turo wani kaso su ne mana hanyoyi. Yan ƙasa kenan su fahimce shi kuma su san lalle gaske shi ke shasan sharawar Faransa. Amma sai ka ji an ce wai an turo, za a turo a zaka ayi sulhu sojojin Nijar. Bisa ga wani dalili za a sulhu? Wa mun ka zubar ma, wa mun ka takan ma, balle a ce a zaka ayi sulhu? Bisa ga wani dalili za ku ayi sulhu? Yan ƙasa na an ka zo an ka shirin mulkin mu talaka mun ka ce mun ji mun gani mun karɓa mun amince muna so. Sannan kuma sojoji su da an riƙe da ƙasa kuma su sun yi mubaya'a, sun ce su ma sun bi sun yarda. To da wa muke yaƙi kuma da wa za mu yaƙi? Amma wai sai a zo can kan buƙatun wasu 'yan tsayarren wasu ƙasashe, an zo ana zaluntar mu, ana mana danniya. Yanzu kuma mun ga lokaci, Allah ya kawo mana lokacin da mun ga za mu ɗauko wata daga wannan zalunci da ake mana da danniya.
Sai kuma yanzu a ce a'a, zaka a ba mu hankuri a ci gaba da zaluncin da ake muna. Yanzu nan akwai adalci daga ciki in ba zalunci ba? Kuma wallahi demokuraɗiyya karen ita karen kanta zalunci ba gaskiya ba ne. Demokuraɗiyya zalunci ce. Domin in ba zalunci ba, ta wani dalili za a ce wai har a zo ƙungiyar ECOWAS da ita da ƙawaye da ita da su Faransa za su zo su yaƙi Nijar? Ta wani dalili? In demokuraɗiyya gaskiya ce, mu mun ce mu talakawa sojan nan muke so shi ke ƙasar mu, saboda mun ga shi zai muna adalci, zai kuɓutar da mu daga ƙangin da muke fama na bauta ga Turawan Faransa da ita da ƙawayenta. Amma kuma sai a ce a dole za a yaƙe mu ta ƙarfi soja. Hankali ake ɗaukar wannan? Shi yanzu kamar malam misali, kamar Zamfara da take fama da matsalolin tsaro, sai kuma Zamfara yau shi to shi shela ga duniya, shi ce shi kai zai sa ƙarfin soja shi yaƙi wannan 'yan ta'addankin nan. Daga nan kuma sai a ce a'a, an ga ya dace bari a ga sarkin musulmi shi ce a'a, ya zo shi lallashi gwamnan Zamfara, ya ce mishi bai dace ka sa ƙarfin soja akan wannan 'yan ta'adda ba. Idan shi gwamna ya tambaye shi miye hujjar shi, sai ya ce mishi a'a, saboda 'yan bindiga nan ne suke samun kuɗin su, nan ne suke samun kuɗin kashiya suke shigo su. Kuma in an ka ce ka ɗauki matakin soja, 'yan bindigan nan na farko ba za su samu kuɗaɗen su, kuɗaɗen da suke samu da ta'addanci ba. Na biyu kuma ba za su samu kuɗin makamai ba. Na uku kuma ba za su iya samu su ci gaba da zubar da jinin al'umma ba. Shin dan Allah, idan ka gama wannan magana, shin shi talakawa kan magata, ko ko gwamna kan magata, ko ko 'yan bindigan nan kan magata? Kenan 'yan bindiga kan magata, ba gwamna ba. Shi da Allah ya dora mana nauyin al'umman nan saman kai shi. Sannan kuma na biyu kuma ba talaka kan magata ba, 'yan bindigan nan su ne kan magata, ba wai gwamna ba, wai talakawa ba. Domin duk wanda ya ce a zaka ƙasar mu, a zaka ƙasar nan Nijar inda soji a zaka su yi a yi sulhu da su bisa ga maganar shi mulkin da an kai, wallahi Faransa ce da 'yan ta'adda. Kuma su Faransa ce ta 'yan ta'addan mu, ba wata bace, Faransa ce 'yan ta'addan mu. Domin suna an kai gata ba mu talakan Nijar an kai gata ba. Domin wanga zama da suke nan cikin Nijar ba na alheri ba ne suke. Duk inda sun ga ta zinari su tone, inda sun ga wani iraniya suna ɗiba, kuma nan suka lodo kwantinin nan su sama hanya kai iko na ƙasa, sai dai ka kalla, babu wanda isa shi buɗe kwantinar kin nan shiga me yake ciki. Ba zalunci ba wani wannan? Ko daga ina sun taso, kuma su taso daga Burkina, daga ina ne, su ratsa Sahara, sai dai a kalle su, a san me sun shigo shi kamfanin nasu, ba a san me suke ba, wani aiki suke ba, me suke faɗa ba a sani. Yanzu da Allah wannan ba zalunci ba ne? Don tun zuwan Faransa kin nan, soji nawa kun ka taɓa shi shekara ta nawa cikin yankin ganin Nijar, soji nawa an ka taɓa kashe na Faransa? Amma mu kullum sojojin mu lokacin lokacin kashe su aka. Akwai lokacin da suke sojojin mu sun ka taɓa sa ma 'yan ta'adda kora, sai an fitar da jirage na Faransa da sun ka tashi, sojojin mu sun ka taddan mahuta da jiragen sama, sun ka harbi sojojin mu, sun ka kashe su, 'yan ta'adda sun ka gudu. Dan Allah, yanzu wannan abun hankali shi na ɗaukar shi? Me ya saka a ce kai kana aiki, kuma kai jami'in tsaro, kuma kana aikin jirgin sama, kuma kana dima abin da aka kasa, a ce har ka halbi soja ba ka halbi 'yan ta'adda ba? Me ya saka? Gaskiya saboda Allah, duk wanda ke ci zaka a yi sulhu bisa ga wannan abu da ke faruwa, wallahi mu a wanda za mu fassara shi maƙiyin mu na, kuma maƙiyin ƙasar Nijar na, kuma shi na goyon bayan a zalunci talaka mu, a zalunci mu talakan Nijar. Ta yaya duk duniya ina na hankali zai taɓa ɗauka? Ka yi to soji, mutum ya to ya ce ya juyin mulkin ga, ya kire 'yan ƙasa su bi shi, kuma sun bi shi. Sannan kuma wai yanzu a ce a ba shi hankuli shi sabka shi mai wancan tsohon shugaban ƙasa, kun bayan yanzu shi ke da iko a kan ƙasa. Idan ya ci ya bara kenan da shi da tawagar shi, idan gwamnati ya hau shi kashe su, in ma bai kashe su ba a sa su gudun hijira, kenan daga nan Nijar ta haramta gare su. Kuma inda suka ci a bisu da bitar kwalli, kuma ko can a kama su, a yi musu wani zalunci, halakar da su. Dan Allah, wanne mai hankali zai ɗauka wannan?
Dan Allah tambaya ce ni ma al'ummar duniya. Kawai mu dai alhamdulillah mun ji, mun gani, mun yarda, mun amince. Ko mun yi mubaya'a ga shuwar ga soja wanda ya karɓi mulkin ga. Wani mashi fatan Ubangiji Allah sa kashi canza ra'ayin shi na bisa ga cewa da sai muna adalci, na bisa ga ce da zai kula Faransa. Wallahi in yau an ka ce shugaban ƙasan gana Tchiani don barazanar wata ƙungiyar ECOWAS ko wata ƙungiya ta Turai ya ce ya yi saranda, ya miƙa mulki ga farar hula ko ga gwamnatin Bazoum, tsohon gwamnatin ƙasar mu, ya ce shi Tchiani ce ya ba da wannan dama, ya saba kayan ratancin tsoron halin da za a kame shi. Wallahi in ya haka ya ci amanar mu ɗan Nijar, kuma ya ci amanar ƙasar Nijar wallahi. Domin da gaci shi ɗauki mulkin nan shi miƙa haka da irin ta yadda suke so, 'yan dimokuraɗiyya suke so shi ɗauka shi fara ta hanyar zaluncin da ake muna. Wallahi gara mu ji an ce an kai hari na kai yarsa rayuwar shi, an ka dawo an ka zauna an ka maida an ka kowa dimokuraɗiyya, amma ba ta barazana ba ko kuma ta ƙarfin soja. Wallahi in dai dan wannan barazana ko aiki da ƙarfin soja ya sa ya ɗauki mulki ya bara salin alin, wallahi sai mun mai Allah isa mu sai mun ce ya ci amanan mu. Wallahi domin mu son tunanin da mun mishi kyakkyawan zato na ce da zuwan da idan Allah na zo shi kuma dan shi mu da cikin ƙangin da muke ciki. Wannan shi ne saƙon da tura da Allah a ya san mu al'ummar duniya, domin mu ba yaƙi muke, kuma mun kasa mu ta zama lahiya, kuma har bisa ban ji an ce ɗan kaza guda an kashe shi ko kuma talaka ya kashe mu, talakawa mu mu kashe sunan mu, ban taɓa ji ba. Amma daga can waje ana ta kururuta abubuwa ya mutuwa ya tashi, kuma alhali ko kuma ba gaskiya ba. Saboda Allah, alhamdulillah sun mutane zaman lafiya. Kuma shi inda a ce in ba zalunci ba, an yi Burkina su an zama su lahiya lau, an yi Mali, an yi Gini, duk su ana lahiya lau. Wallahi wannan sako na bisa ga 'yan mulkin dimokuraɗiyya ko a ina nana, ba wai Najeriya ko wani, ko a ina nana, in ba su ji tsoron Allah sun kai adalci, sun kai mutane abin da sun ka zaɓe su dan shi, su ce su yi iya gaban kansu, wanda suke so su azarta shi sai 'yan jam'iyyar su. Wallahi in sun ci gaba da haka nan, wallahi ba fata muke ba, amma wannan shi mulki sha iya faruwa ko ina, ko ina shi na iya faruwa wallahi. Dan haka wannan sako shi kai gare su, domin mu ba za mu goyon zalunci ba, za mu yi goyon bayan zalunci ba. Kuma mu Nijar ƙasa ta mai zaman kanta, kuma inci mu ga abin, mu yi abin da shi magana shi ne mahita a ƙasar mu, domin ba mu takari kowa ba, mu sha kowa ba, ba mu kai mu na farmaki ba, muna zama mu lahiya nan. Amma dole dole an san ta ƙarfi daji sai a haddasa mana yaƙi dole dole, ta wace hujja, ta wace dalili? Eh, saboda Allah. Wannan dai shine sakona. Ina fata Allah sa su wannan masu magana a zuwa ai sulhun kinnan, to su san da ce da lalle abin nan magana da suke ya kamata su yi tunanin su gyara ta, su yi to su ce kai Nijar kinnan shin dawa take yaƙi, ta kai mana farmaki ne ko ta zo ta tsokani wani ne aka ce a zo a yi sulhu? Kuma shin kasan mu talaka muna faɗa mu muna ci junan mu, ko sojojin mu suna yaƙar junan su, ko a'a suna zaman lahiya? Ai shi ne abin da za a bincika, kuma a binciki ra'ayin 'yan ƙasashen me suke so, sannan a biyo su magana. Amma ba a yi binciken kuma daga ciki sai a ce a zaka wai a sulhu kawai dai ana zaluntar mu, dole dai ana san dai a maida mu dai hukuma dai bautan da muke Faransa a baya, mu kuma a maida mu ƙara ci gaba dai ma Faransa nan bauta, saboda Allah.
To wannan kenan. Hakika dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya tsara dukkan wani abu da ke faruwa a faɗin duniya. Haka zalika kuma in ya so ya kawo ƙarshensa, zai kawo ƙarshensa ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah, muna roƙon ka kawo ƙarshen dukkan wannan al'amari da ake fama a cikin Jamhuriyar Nijar. Allah ka shiga cikin lamarinsu, ka kawo musu mafita da sauƙi da rangwame. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen jawabi daga mazaunin Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka kamar yadda ka ji kuma ka gani yake buɗe aiki cikin rashin tsoro, inda yake tabbatarwa da al'umma cewar zaluncin Faransa a ƙasar Nijar ɗin ya kai intaha, ta.
Ta inda ba sa iya gane abin da yake musu daɗi. Haka zalika dai ya ƙara tabbatar da shugabancin Muhammadu Bazoum a matsayin munafurci da kuma kisisina tare da goyon janibin Faransan. Baya tunanin cewar shugaba Muhammad Bazoum ba tare yake da Faransa ba, haka zalika kuma mulkinsa babu adalci a ciki kamar yadda ya bayyana. Inda ake ta kawo raɗe-raɗi da cewar ana zaune ana tashin hankali a jamhuriyar Nijar, amma sai gashi ya tabbatar da cewa su suna zaune cikin ƙoshin lafiya, haka zalika kuma suna goyon bayan mulkin Janar Tchiani, inda har ya wani ikirari cewar muddin Janar Tchiani ya saki mulki ga farar hula, to za su yi masa Allah ya isa kuma ba za su yafe masa ba. Don haka a daina kawo musu wasu da za su zo su ce za su yi musu sulhu, su suna nan cikin zaman lafiya, babu wani batun sulhu. Kamar yadda kuka gani a baya dai, an aika da shugabanci daga Najeriya na Abdulsalamu, tsohon shugaban ƙasa, da sarkin musulmi ƙarƙashin jagorancin ECOWAS, wanda shi wannan bawan Allah, kamar yadda kuka ji kuka gani dai, baya goyon bayan wannan tsari, yana tare da shugabancin Janar Tchiani. Haka zalika ya ce 'yan ƙasar ma suna tare da Janar Tchiani, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. To wannan rahoto dai da muke kawo muku a yanzu haka shine dai takaitaccen rahoton da muka kawo muku tare da wannan bawan Allah wanda yake tabbatar da cewar suna goyon bayan mulkin Janar Tchiani kuma suna zaune lami lafiya, ba sa ƙaunar wani ya ba da mulkin ga farar hula, wanda a ci gaba a irin wannan tsari na tsarin mulkin sojojin, domin shi ne zai kawo musu ci gaba, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wanda ya ce Faransa babu wani abu da ta aikata musu in ba rashin alkhairi ba, don haka su suna fatan alkhairi da Janar Tchiani, kamar yadda kuka ji daga gare shi, mai sauraro. To wannan kenan, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shiga cikin al'amarin, ya kawo mafita da sauƙi da rangwame, ya sa hakan ya zama alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin. In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya musanya shi da mafi alkhairi. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.